Fa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu labarai da rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar. To masu sauraro, a ƙoƙarin da gwamnatin CNSP ta ceton ƙasa take yi domin faɗaɗa bincike akan al'amarin da ya shafi man fetur, kamar yadda kuka sani dai, a baya-bayan nan gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta sauke ministan man fetur ɗin na ƙasar, wato Mustapha Barke Bako, a ƙoƙarinta na faɗaɗa bincike akan al'amarin da ya shafi harkar man fetur. To sai gashi a yanzu haka dai rahotannin da suke iske mu, gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta cafke tsohon ministan man fetur ɗin na ƙasar Mustapha Barke Bako bayan sauke shi daga mukaminsa. Wannan shine karo na farko dai da gwamnatin CNSP ta fara kama waɗanda ta fara bawa mukamai tun a fari bayan da ta sauke Mustapha Barke. A yanzu haka kuma ta cafke shi. To kamar yadda dai muka tanadar muku rahotanni, a yanzu haka 'yan ƙasa da wasu hukumomi dai sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan kame da aka yi wa Mustapha Barke. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Bayanan da DW ta samu daga makusantan tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar ta Nijar, Malam Muhammad Mustapha Barke Bako, da suka buƙaci a sake sunansu, sun nuna da cewa da misalin ƙarfe 9 na daren Litinin ɗin da ta gabata ce wasu jami'an bincike suka isa a gidan tsohon ministan, inda suka share kusan awoyi guda 4 suna yi masa bincike da tambayoyi a gidansa kafin daga bisani su tafi da shi. Kawo yanzu dai a hukumance babu wasu bayanai da gwamnatin mulkin sojan ta fitar a game da dalilan kame tsohon ministan da ke zama jami'in gwamnatin mulkin soja na farko da aka kama bayan sauke shi daga mukaminsa. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani dan fafutuka a jamhuriyar Nijar, ya ce akwai darasi a game da kaman tsohon ministan wanda ya yi aiki a tare da sojojin.
Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun ɗauki niyyar gudanar da bincike game da duk wata badakala da aka yi akan harkar man fetur. To sai gashi yau kwance tashi muka ga ministan da su da kansu suka naɗa a ofishin da ke kula da harkar man fetur, yau ana tsammanin yana gurhana gaban masu bincike, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk wanda ke tunanin cewa akwai wani shahohe da mai da ba za a iya kai gare shi ba, to game da wannan mataki da kwana-kwanan nan suke ɗauka game da sha'anin badakaloli wanda suka shahi man fetur, to kowane ne mutumin nan ya shiga taitayin shi, domin wanda bai bar kanshi ba, to ban tsammanin zai iya barin wani.
Kaman tsohon ministan man fetur ɗin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da gwamnatin ta sanar da shirin soma gudanar da wani bincike a babbar matatar man fetur ta ƙasar Nijar, wato Soraz. To amma Malam Sani Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce idan da gaske gwamnatin mulkin sojan take, to ba kama ministan ba, ta faɗaɗa binciken kan harkar man fetur ɗin tun daga lokacin da aka fara haƙo shi a shekara ta 2011, ba wai ta tsaya ga matatar mai kaɗai ba.
Idan da gaske ne, to su a yi oditan wannan man fetur kin tun daga kama mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya zakuwa har lokacin da aka je mulki. In dai da gaske ne ake ana so a yi ma 'yan ƙasa adalci ne. Saboda mu abin da mun ka tabbatar da shi tun wanda an kai wanga al'amari na 26 ga watan Julai na shekara 2023, dalilin wannan man fetur ne da wa'yansu tsirarai 'yan Nijar suke son su yi babakere da shi, su maida shi nasu, sun kasa yau ƙasa cikin wannan juyayi.
Shi kuwa Malam Kakatu da wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar nuna damuwa ya yi dangane da yadda ya ce gwamnatin mulkin sojan ba ta kiyaye doka da oda wajen aiwatar da kaman wasu mutanen da take zargi da aikata wani laifi.
Code penal da code de procedure penal yana cewa daga ƙarfe 9 na dare yayi bai kamata ba a zo gidan mutum balle har a ɗauke shi. To ka gani, mu ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama kullum cewa ma gwamnati muke, ko kuna yi abu ku lalle incin ku ne ku yi wannan, amma a yi shi a cikin ka'idance. A yanzu da nake maka magana, wallahi yan uwan shi da matan shi babu wanda ya san ina aka tayi da shi. Inda ma an san inda yake, kaga sai su kawo in ana ya kai mishi abinci. A yanzu shi yasa ma muna jan gwamnati cewa komai abin da za su yi, su yi shi cikin Ka'ida.
Yanzu haka dai waɗansu bayanai sun tabbatar da cewa kuma ga kama tsohon ministan man fetur ɗin na ƙasar ta Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma sabke babban mai bashi shawara kan harkar man fetur cewa da Injiniya Muhammad Lawan Gayya, tsohon babban magatakara na ƙungiyar ƙasashen Afirka masu arzikin man fetur. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Wannan shi ake kira aiki muka zo ba wasa ba, ba sani ba sabo. Masu sauraro, Mustapha Barke dai idan ba ku manta ba, gwamnatin CNSP da kanta ta ɗauko shi ta naɗa shi wannan mukami na ministan man fetur. Amma duba ga irin yanayi da kuma turka-turka da ake ciki a cikin ɓangaren man fetur, hakan ta sa gwamnatin CNSP ta tashi tsaye domin faɗaɗa bincike a ɓangaren man fetur, har ta kai ta kawo gwamnatin CNSP ɗin ta sauke Mustapha Barke Bako da kansa da kansu a cikin wannan mukami na ministan man fetur, inda suka sauke shi. Sai gashi kuma a yanzu haka dai rahotanni da muka samu, gwamnatin CNSP ɗin ta zo ta cafke Mustapha Barke ɗin. To ba rami ba abin da zai kawo rami, tabbas akwai dalilai masu ƙarfi a cikin wannan kamu da aka yi wa tsohon ministan man fetur ɗin, amma za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin kawo muku cikakken rahotanni da zarar mun samu gwamnatin CNSP ɗin ta magantu akan wannan al'amari. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku dangance da wannan rahoto da muka kawo muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, ƙarƙashin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu da kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.